Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wani lauya mai zaman kansa a nan Kano ya buƙaci wata kotu a nan Kano da ta umarci 'yan sanda su kamo mata mawaƙi Ado Gwanja bisa zarginsa da taurin bashi da kuma raina kotu. Shi ma dai wani samaka ya saba wata matar aure kamanni, shi ma dai kan bashin, kwajiyan da 'yan sanda suka auna shi zuwa kotu don ɗaukar mataki na gaggawa. Duk dai akan taurin bashin, gwamnatin Kano ta kulle makarantu da kamfanoni masu zaman kansu har ma da hotel-hotel bisa yin rubda ciki akan kuɗaɗen haraji. Albarkacin kaza Bahaushe kan ce kadangare kan sha ruwan kasko. Wani sabon bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gano ya bayyana cewa akalla sama da mutane miliyan 40 ne a ƙasar nan suke yin ba haya a bainan nasi. Su kuwa su matasa kwabɗe ubansu suka da fatanya bisa zargin maita. A wani salo mai kama da abin da ya ci doma to fa baya barin awai. Da yake yau Laraba ce da Bahaushe kan wala ƙabila ta bawa ranar samu. Don haka muke fatan ƙarƙare shirin Inda Ranka da wasiƙar mu takaico. A dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu magana kan ce ka sha kallo. Yau ne za mu ɗauko miƙatin shirin ne daga harabar kotun shari'ar musulunci ta Kwana Huɗu, inda wani lauya ya nemi kotu da ta sa halewa 'yan sanda su je su kamo mawaƙi Ado Gwanja a duk inda yake. Tun da fari dai mawaƙi Ado Gwanja shine ya je ya sayo ta mota tsaleliya akan kuɗi naira miliyan 10 a wajen wani mutum mai suna Mustapha Adamu. Kuma bayan an kawo masa wannan mota sai ya ce motar ta samu 'yan tangarɗa, wato dai akwai gyara a kanta, ba zai karɓa ba. Daga nan kuma sai ya garzaya zuwa ofishin 'yan sanda ya yi ƙarar wanda ya siya mota a wajensa. 'Yan sanda kuma bayan kammala bincike suka tura su kotun shari'ar musulunci da ke Jaba ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Rabiu Yahaya. Kuma kotun take tuhumar shi Mustapha da laifin zamba cikin aminci da kuma cuta. Bayan karanta masa ya musanta, aka kuma ba da belinsa, daga bisani kuma aka samu daidaito inda Mustapha ya gyara wa Ado Gwanja mota ta dawo hayyacinta. Ita kuma kotu ta baiwa Ado Gwanja da ya je ya gwada, wato dai ya testin don tabbatar da cewar motar ta da hayyacinta, ya kuma dawo da motar bayan kwana 3. Amma har sati 2 Ado Gwanja fa bai dawo ba, wataƙila haɗanin mota ne ya daɗi. To amma dai daman tun a baya shi wancan mai mota yana bin Ado Gwanja cikon kuɗi naira 500,000, wato dai cikon kuɗin mota. Hakan ne sanya lauyan Mustapha ya roƙi kotu da ta aiki da Ado Gwanja san maci, sai dai a zaman kotun Ado Gwanja bai bayyana a kotu da mota ba, shi ma lauyansa bai zo ba. Haka ne sanya wannan lauya ya roƙi wannan kotu da ta umarci 'yan sanda su kamo Ado Gwanja saboda ya raina umarnin kotu, ga kuma taurin bashi na cikon 500,000. Kotun kuma ta sanya ranar 28 ga watan 11 na wannan shekara domin faɗar ra'ayinta, kamar yadda wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito. To Baka Noma, dama 'yan magana kan ce gwanin na iya shi ne a rana, gwanin ban iya ba kuma yana inuwa zaune abinsa. To wannan kenan. To har yanzu dai muna kotun inda 'yan sanda su gurfanar da wani samaka shi ma da ake zarginsa da yi wa wata mata aure wani mukalifatu, wato dai ya sassaɓa mata kamanni da kutufo, shi ma dai kan bashi. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labari.
Bayan kammala binciken 'yan sandan Jakara, aka gurfanar da shi a gaban kotun shari'a musulunci da ke Kurna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi bisa kwashin tuhumar gwada ƙarfi da ƙwace da kuma samar da rauni. Mai gabatar da ƙara Jilani Rimin Keɓe ya karanto masa kunshin tuhumar kuma nan take musanta. Kotu kuma ta umarci ɗan sandan kotu Usaini ne Usar Rijiyar Lemo ya mika shi ga durin ɗan alƙali. Ta kuma sanya ranar 27 ga watan nan domin sake gabatar da shi. Ana zargin sa da dukan Ummi Muhammad, kuma ake zargin ya kwaso wasu 'yan daba sun zo har gida za su kwaci buhun fulawar da aka bata aikatau ɗin yin gurasa sakamakon wani bashi da ke tsakaninsu na naira 292,000, kuma ta yi masa alkawarin bashi naira 50,000. A ranar da ya zo karɓar bashin bata bashi ba, ake zargin ya ɗauki wannan mataki. Tuni da jami'in gidan gyaran hali Shamsuddin Beron ya tafi su zuwa gidan yari. A A wani labarin kuma, daga kotun shari'a musulunci da ke Ɗanbare ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Munzali Idris Gwadabe, 'yan sanda ne suka gurfanar da Khadija Hamisu bisa ƙunshin tuhumar ɓata suna. Mai gabatar da ƙara Bashir Wada ya karanto mata kuma nan take ta musanta. Kotu kuma ta sanya ta a hannun beli ta kuma sanya ranar 18 ga watan 12 na wannan shekarar domin kawo shaidu. Ana zargin ta da ɓata wa Rukayya Ibrahim suna ta hanyar social media, inda ta rubuta cewar mai ƙara macuciya ce, ta cuci mutane har kuɗi naira 300,000.
To baka noma dai 'yan magana kan ce duk tsuntsun da ya ja ruwa fa shi ruwa kan doka. Allah ya sanya mu dace. Har yanzu dai muna batun taurin bashi, inda gwamnatin Kano ta kulle wasu makarantu da kamfanoni har ma da hotel-hotel bisa zargin taurin bashin kin biyan kuɗaɗen haraji, ciki har da wani hotel da aka kulle da 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Kano Pillars a ciki. Shugaban hukumar tattara kuɗaɗen haraji, wanda wani darakta a hukumar mai suna Ibrahim Abdullahi ya wakilta, ya bayyana guraren da aka rufe a yau sakamakon kin biyan kuɗaɗen harajin.
Abin da ya sa muka rufe gurare wa'annan kamfaninnika, an yi musu haraji na shekarun baya wanda an kai musu takardu ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba sau uku ba, wanda duk an bi matakai da ya kamata a bi kafin a zo a karɓi umarnin kotu a zo a aiwatar da wato ainihin court order.
Wanne kamfani da wanne kamfani?
Akwai Zaro Suit Hotel, akwai Fortune Oil Mills Nigeria Limited, sannan akwai Triumph Model College, ita ma a nan Sabon Gari take, mun je ita ma mun wato ainihin mun yi silin ɗinta a sakamakon ƙin biyan dokan haraji. Saƙon wanda suka biya shine su tabbatar cewar gwamnatin jihar Kano a tsaye take.
To Allah Ubangiji ya kyauta. ‘Yan magana kan ce alkawari fa kaya ne, kamar yadda muka alkawarta muku tun ajiya cewar za mu bibi ma'aikatar shari'a ta jihar Kano kan batun matan nan da take zargin wani mutum da cin zarafin ‘yarta ta hanyar yi mata fyaɗe. A yau dai mun ƙara taɓa alli da Baba Jibo Ibrahim da ke matsayin kakakin babbar kotun jiha, wanda ya bayani warihan warihan cewar alkali na kotun majistiri na noman sulam mai lamba 32 ba sakin mai laifi yayi ba, a'a, an zo da shi kotu kuma a matakin farko ya tura shi kurkuku. To amma a mataki na biyu, kasancewar wannan mutum tsoho ne dattijo kuma ga lalura, sai alkali ya ce a tura shi asibiti ije ya kwanta har zuwa sati mai zuwa da za a dawo gaban shari'a. Kuma a cewar Baba Jibo Ibrahim, binciken 'yan sanda da sakamakon likita duk fa bai nuna cewar an yi wa wannan yarinya fyaɗe ba. Don haka alkali ya ce sai ya yi cikakken bincike da nazari kafin ya zartar da wani hukunci a kai, gudun kada a kitso da kwarkwata ko kuma a jibga ɓangare ɗaya laifi. Ga dai Baba Jibo.
Kuma sakamakon bincikenmu ya nuna mana cewa shi kundin binciken da aka rubuta daga gurin 'yan sanda da ake cewa case diary, a cikinsa opinion na 'yan sanda sun nuna cewar babu shakka wanda ake zargi da laifi ba su samu wani burbushin aikata wannan laifi na fyaɗe akan ita wannan yarinya ba, sakamakon likita da ya ba su. Ita kuma kotu da aka zo an kawo shi a halin ba shi da lafiya, alƙalin nan ya nemi cewar a kawo masa kundin bincike domin ya duba shi, kuma ya tabbatar da abin da 'yan sanda suka ba da a cikin ainihin verdict ɗinsu. Wannan shine babban dalilin da ya sa ainihin wato aka ba da belinsa, ba cewar an kammala ita wannan shari'a ba. Babu shakka mun ji kokenta kuma mun amsa bisa umarnin ita mai girma Chief Joji, amma ta ci gaba da haƙuri ta je kotu.
Kakakin babbar kotun jiha kenan Baba Jibo Ibrahim. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku, yanzu kuma sai wani bincike da ya nuna cewar akalla al'ummar ƙasar nan sama da miliyan 4 ne ke yin ba haya a bainan nasi a wani ɓangare na bikin ranar banɗaki ta duniya. Wakilinmu Basiru Kudai na da ci gaban labari.
Wannan rahoto ya ɓulla ne a jiya Talata yayin bikin ranar banɗaki ta duniya. Kamar yadda al'adar take tun bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar ake marabtar illolin da ke tattare da bahaya a fili. Jiya masu ruwa da tsaki a Abuja kan abin da ya shafi tsafta suka hallara domin tunawa da wannan rana, ciki har da ministan muhalli Malam Balarabe Lawal. Bayan ya amshi abin magana shine yake ta'aliƙin cewa a bayanan da ya nuna a hannayensu akalla mutane miliyan 47 ne rahoton ya nuna suna sauke turoso a sarari. Kazalika rahoton ya nuna cewa Najeriya ita ce ƙasa ta biyu da ta fi kowace ƙasa masu ta'adar tsugunno a sarari, bayan ƙasar Indiya da take a mataki na ɗaya.
Galibi dai mutane suna sauke turosansu ne a gurabe da suka haɗa da kasuwanni, makarantun allo da wasu na zamani, ƙauyuka da tashoshin motoci da ma guraben taruwar al'umma. Injiniya Bahijja Abubakar ita ce ta wakilci ministan, har ma ta ce tun shekarar 2013 suke yaƙi da ta'adar a gwamnatance, amma suna sa ran gwamnati za ta kawar da bahayar a fili zuwa shekara ta 2025 mai kamawa, saboda tsauraran matakan da za ta ɗauka da kuma haɗin gwiwa da gwamnatin jihohi. Lokacin wancan biki, kwamishinan lafiya na Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf shine ya wakilci gwamna Abba Kabiru Yusuf, kuma da ya karɓi abin magana ya shaida cewa za su gyara banɗakuna guda 15 na wuraren cuɗanyar al'umma da ke faɗin jihar, har ma ya ce akwai wasu ƙananan hukumomi 27 da za su mai da hankali don ganin sun fatattaki ta'adar ƙunshin ƙananan hukumomin.
To an gaida ɗan mutan kudai. Daga jihar Bauchi kuma wasu matasa ne ake zargin sun yi amfani da garma wajen halaka mahaifinsu kan zargin maita. Wakiliyarmu Hawwa'u Abdulhamid tana da ci gaban labari.
Kakakin rundunar a jihar Bauchi, SP Ahmed Mohammed Wakil ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai, inda ya ce, ana zargin matasan, Ezekiel Simon, ɗan shekara 18, da Lumana Zakka, ɗan shekara 29, da kashe baban nasu, Ezekiel Sama'ila. A cewar Wakil, a ranar 24 ga watan Satumban da ya wuce, an tsinci gawar Ezekiel Sama'ila bayan ya tafi ƙauyen Nera domin kallon ƙwallon ƙafa, a inda ba a sami baburinsa da kuma wayarsa ba. Bayan mun ƙaddamar da bincike ne muka kama Ezekiel Simon, har ma muka sami wayar marigayin a hannun nasa, wanda kuma tuni ya tabbatar da cewa sun haɗa kai ne da Lumana Zakka wajen kashe shi ta hanyar bubbuga masa makami a kansa.
To Hawwa'u, sai dai mu ce can da suka dawo zomo ya ji kiɗan farauta. Anan kuma mun samu labarin rasuwar mahaifiyar shugaban jami'ar tarayya ta Kashere da ke jihar Gombe. Wato dai Profesa Umar Fati, Hajiya Husainatu Fati. Hajiya Husainatu dai ta rasu a yau Laraba a birnin Yola ta jihar Adamawa. Tana shekaru 80 bayan fama da jiya. Barisa Hamza Fati ɗa ne shaƙiƙi kuma ɗan uwa ga Profesa Fati, shine ya tabbatar da rasuwar mahaifiyar tasu. A zantawarsa da wakilin Muhammad Sani Uba ta wayar tarho.
Gaskiya mun yi babban rashi a family ɗinmu, because mamanmu ita ce kamar katanga a danginmu, a danginta duka. Wallahi duk mun yi rashi da Yola, wallahi sun yi rashi sosai. So da yake she come from a royal family, so ta san mutane, tana da mutane da yawa, mutum ne mai son jama'a. So son jama'an ta isa tana da mutane da yawa a Yola, a duk inda ta zauna a gari an yi rashi, a ko'ina an yi rashi.
Kaman ku nawa ta bari a matsayin 'ya'ya?
Mu 'ya'yanta da ciki mu uku ne. Kaga akwai Professor Pate, sai kuma sister na Amina, sai kuma ni last born ɗinta.
Tuni dai aka yi jana'izar marigayiya Husainatu Fati a masallacin fadar Lamidan Adamawa da ke can jihar Adamawa. Allah Ubangiji ya ji kanta ya gafarta mata. Ya ba wa Profesa da sauran 'yan uwa haƙuri. Kafin mu je ga wasikar mu ta kaito, filin Inda Ranka yana ci gaba da nema wa 'yan ƙanƙanuwar yarinyar nan Fatima keke. Fatima dai an haife ta da nakasa, kuma ga mahaifinta ya ce lokaci yayi da ya kamata a ce ta fara makarantar firamare. Sannan kuma babu wanda zai iya goya ta zuwa wannan makaranta. Haka ne sanya mahaifinta ya shigo da takardarta ina neman bayin Allah da a taimaka wa Fatima a sai mata ɗan keke da za ta riƙa zuwa makaranta da shi. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takardar Rabi'atu Bashir Yahaya, ita ma dai da asibitin Murtala ya nemi ₦20,000 a matsayin kuɗin da za a kula da ita a wannan asibiti sakamakon lalura da take fama da ita. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Abubakar Isa da yake fama da rashin lafiya, shi ma dai wani asibiti a nan Kano ya nemi da ya biya kuɗi ₦800,000 a matsayin kuɗin da za a kula da lafiyarsa sakamakon lalura da yake fama da ita ta karaya da ya samu a kafaɗa. Da fatan bayan Allah za a taru a taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da zan gayyato Zinira Garba Baban Ladi da za ta shigo ɗauke da wasiƙar mu ta kaico.
Muna zaune da matata tsawon shekaru 4, ban taɓa ajiye wani abu ta ɗauka da sunan sata ba. Wata rana aka bani ajiyar kuɗin marayu, babu wanda ya san na shigo da shi gidan. Amma kafin gari ya waye na kai su banki, abin mamaki sai 100,000 ta yi ɓatan dabo. Nan fa rigima ta kaure a tsakaninmu, na ce wallahi sai ta fito min da kuɗina, ita kuma ta ce bata ɗauka ba. Rigima dai har gaban mahaifinta, inda ƙarshe sai da i biya wannan kuɗi. Kuma daga wannan rana ne ta ce ta gama zama da ni. Wannan shine sanadiyyar mutuwar aurenmu.
Sai daga ƙarshe asiri ya tonu. A yammacin da na karɓi wannan kuɗi na ajiye a cikin motata, bayan sallar magariba mun fita da wata budurwata, har na fita na barta a motar domin na sai nama, kuma a nan ne ta kwance leda ta ɗauki rafa ɗaya. Yanzu dai kunya da nadama sun lulluɓe ni, na rasa yadda zan doshi gidan su matata da wannan maganar, gashi ta yi blocking ɗina, ba na samun ta ko a waya. Da fatan za mu dinga tsananta bincike kafin yanke hukunci.
To an gaida Zinira da kuma fatan gani ga wani an ce ya ishi wani tsoron Allah. Baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zainab Aminu Bakori, Bashir Kudai, sai Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba, dukkaninmu ƙarƙashin salewar Zamira Sa'adu Zakirai. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.